Kama shi yanzu za a kama shi, mun sani dai kusan kila 2006 ne ko 8 ne, ND 8 N 10, sadda ƙaramin ɗan sanda da ba kowa ba shi ya samu Tafa Balogun hankali a hannu. Kaga sai kuma sai da ya sare mishi. Ashe kaga biyayya ce wadda ba irin biyayya addini ba. To amma shi abin da ake so ga ɗan adam ya kasance sami'ina wa ɗana. Alqur'ani ya ce wa ma atakum rasulu fa kuzuhu ko wa ma nahakum anhu ya ce fantahu. Ma'ana abin da manzon Allah ya zo da shi ko ne iri ne, a'a kawai ka ji sami'ina wa ɗana alar ra'as wal ayn. Ma'ana inda aka ce wannan manzon Allah ya hana, to komai daɗin abun nan ka ji baka jin daɗin shi. In aka ce kuma wannan halas ne, to ko da darbejiya ne tunda halas ne halas ne. An ce sayyidina Maulana Shehu Usman bin Fodi ta game da wallahi rahmati, shi duk abin da aka ce haram ne bai jin daɗin shi, ji shi kamar kwattowa kamar hanzu. Saboda mene? Saboda kaga shi a nan yanzu ba yana rayuwa ba ne irin rayuwar son zuciya shi, yana rayuwa ne irin rayuwar addini. Duk abin da aka ce addini ya ce daidai ne, to shine a gurin shi daidai. Abin da aka san haka kuma aka san haka. To haka so ɗan adam ya kasance abin da ya zo a Alƙur'ani ka ji shine abin da an rayuwarka ta yi. Abin da ya zo kuma ba haka ba, to ka ji cewa shi ba haka ba ne. In Alƙur'ani ya ce wani abu haramun ne, komai jin daɗin shi. An ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sauƙi ayar hana shan giya, wani ma ya ɗauka ya kai ga baki ya ji an sauƙi ayar, wani ma ya yi tsiminta ya aje, wani menene, amma gaba kowa ya hannu akan ta. Saboda menene? Saboda yanzu Allah ya ce ya haramta. In kuma shi in Allah ce ya haramta kawai ka hannu, in kuma Allah ce ya halatta kawai ka yi daidai gwargwadon iko. Amma ko akwai bambanci hani da umarni. Shi hani ba a buƙatar masa da'a, shi kan hani dole ka hannu. Amma shi umarni ai kana yi bakin gwargwadon ikon ka ko? Ah, to yanzu an ce ka hidda ga suruki na, an ce ka hidda duk miliyan ɗaya ka hidda mata 25,000, ba shi ba ne 25,000 ne ko? Ba shi ne abin da shari'a ta cewa? To kaga ai wannan minimum requirement ɗin ka gwar bakin daga wannan selo kana hidda 24,900, ai ba ta yi ba ko? Ehe, to yanzu kace za ka yi da 30,000 30 fa. Ita yi, kaga mu shi yanzu Malam Ali gwargwadon iko ce 40,000 25,000 zai da cikin miliyan 20 shi ko miliyan shi 100. To shi kuma sai Malam Kabiru ya ce a'a shi zai ba da 40,000 40,000. Kaga me wa man zada zada Allah, ko ba haka ba? Ehe, to shi kaga wancan shi a wurin umarni kana yin gwargwadon iko, ba a buƙatar gwargwado, shi ka yan hani dole ka hannu. Amma umarni Allah ce ka yi aure, to ka gwargwadon iko ka. Kila ka za maka aure ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Amma wajen umarni wajen tun an ce an hana ka yi biyar, to ko ka ɗan sarkin kuɗi ba za ka yi ba. Shi akwai mancin umarni da hani. Za mu tsaya nan ba su mu shiga wannan hadisi saboda lokaci yana tafiya ko kai kasance muna cin haƙƙin bayan Allah tun akwai matafa kuma akwai wanda suke da uzurinsu. Za mu ajiye hadisi a nan, za a Allah ya sa sati ya dawo in mu ne ko mu ko wasu, to kaga za mu tashi hadisi na 42 ko shi ma dai wannan hadisi ne na Anas ɗin.
Wannan littafin iya 42.
Ya wanda tsaya? To ba wanda na shi ya wuce?
Ya wuce. Wannan ya wuce. Wannan ma ya wuce.
To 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 nan za a yi handale a yi hatama ko a tun na san akwai wanda nasu yake da sama da haka, ko za a ɗauka sati mai zuwa.
Za a iya ɗaukar sati mai zuwa.
Eh?
Za a iya ɗaukar sati mai zuwa.
Saboda yanzu ko ai a gurguje ne za a yi shi ba za a tsaya a yi bayani.
Eh, to kaga sai a an kai handale daga nan kuma sai ƴan uwa su ba mu shawara, shin hadi wannan za a ci gaba da yi ko kuma a'a za a nemo ɗaya daga cikin littattafan da za su ɗan koya mana addini, kasan muna da ƙaranci da dai sanin shi, ko irin su Ahadari ko da wasu littattafai dai wanda dai aka ganin cewa dai kila za mu iya jajjagulawa a cikinsu. To in kuma shine za a maimaita haka dai sati mai zuwa dai an kai addu'a, to za ku iya bayani a ciki. Wannan zaɓi ne daga gare ku. Wanda za mu aje karatu a nan insha Allah. Abinda aka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna ya gafarta mu. Dama ba iya an ji kwaba ta bakin malami ya ce an ji ɓanna gidanta ne, an ji kuma abin da a daidai to daga Allah subhanahu wataala ne. In akwai tambaya shi kenan, kuma babu tambaya malami ya muna addu'a. To akram kallahu.
Akaramakallah, maganar kisa.
Na'am.
Maganar kisa.
To.
Mata masu zubar da cikunansu kuma meye matsayin su? Me hukuncin su?
A ta wannan kuma gurum ne malam. Da waɗanda suka yi da waɗanda likitocin da suke ba su abin da ake ai duk matsayinsu ɗaya. Ai wannan na san ka sani mamma ana ai a ko a askari ai ya kawo irin wannan. Ƴan mutum 100 suka yi negotiating a kisan mutum ɗaya, dukkanin suna da kafara.
To kaga ai ita mace da halin zubar da ciki ita irin ta. Kila sai da akwai likitan da zai tsaya kullum shi ke ba da irin wannan ƙwayoyin ko kuma allurai, shi ma yana daga bai da bambanci da ita. Don kila inda sun san ba za ba, inda ba a ba su ƙwayar da ake zubarwa, kila ɗayan biyu, ko dai ba za su zubar ba, ko kuma kila su ma su hana ɗaukar shi. Ba san kila ko an gane.
Dogon lissafi.
Eh, amma gaskiya duk ciki da wanda ya zubar da ciki da wanda ya zubar da ya kashe mutum ɗan shekara 80 duk mutum ne, saboda ai ciki har ya zama halitta. A'a, kila ma ko da ake zubar da shi kila ya kai wata 5 ko 6 ko 7. To kaga in wata 6 ne ai ko aihu ana aihuwa ya wata 6 ko Imam Shafi'i ana haihuwa wata 6. Akwai wani tambaya? A kai hadda malami na wani. To in ba tambaya kuma shi kenan sai a yi addu'a mu tashi. To eh.
Malam, mutum ne yana da riga wacce ta ɗan wuce gwiwa, sai ya sa gajeren wando, zai iya yin sallah da ita?
A to ai riga shi ta wuce gwiwa kace kila ta kai haka idon sa ya ko.
Gajeren wandon da isa bai wuce gwiwa shi.
To amma ai riga kila har ta kai saman tafin kafa shi.
Bata kai saman tafin ƙafar shi ba, bata ƙarasa idon sawu ba.
To ka sai aka ce abu ya wuce gwiwa ai kila ba maki har ya kai wannan wurin. To in dai mutum zai yi sallah dai, ita dai sallah dai ai an sha faɗa dai wannan kowa ya sani. A cikin wannan hadisi ne na nake na shidda. Hadisin da Nu'man bin Bashir wanda yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Ai kowa ya riga san dai abin da yake daidai ko ba haka ba? In dai har mutum ya kasance wannan gwiwan mutum iya gwiwa ba fa ana ne a wai kayan su tsaya iya gwiwa ai sallah da su ba. A karanci dai ko ka duka kaya kuma kasance gwiwa dai taro. To kaga in tarho zai iya wa iya nan ne, zai iya wa iya nan ne, amma dai mutum ya tsaya nan ba wai talaucin kayan bai da su gaba da baya ba. To shi ka ai mai halar ya ce ma kusa sallah za ta kawo mutum ya sallah har tsirara ko haka ba ko? Amma dai ai sallah dai kaya ba su wuce gwiwa ba, gaskiya wannan sallah dai Allah dai shi yake an sa, amma dai a shi a shari'a to ba ta yi ba. Amma shi an san abu a gurin Allah, wannan abin ne wanda shi Allah subhanahu wataala. Na'am. Shikenan.
Malam, akwai tambaya.
Akramuka Allah.
To, kaman mutum ne akwai wata larura a jikinsa, baya iya yin azumi, kuma ba shi da sararin da zai ciyarwa.
Na'am. To gaskiya tunda kace lalura, shi ne ka san akwai wanda mutumin da yayi kafara, ina kan karatu ne ko kwanan mai karatu ne ko wanda kafara ta kama shi, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ci ya diyauta ko aka samu ba zai iya ba, aka ce kuma ya ciyar da bayi miskine, kuma ya kasance bai iya ba, aka ba shi abu ya ce to ai shi cancanta ya anshi abun. To amma dai kaga dai yanzu mu dai nan yanzu mun tabbatar a nan dai masallacin iya nan aka ce mutum ya kasa yin azumi, ni na tabbar ina da mutum ba ɗaya ba biyu nan ba yanzu wanda insha Allah aka ce a haɗa mai abin da zai ciyar har azumi ya fita, Allah a gurin ana haɗa mai shi ba zai. A yanzu irin wannan ƙarni sai dai kila ƴan kamar can arewa ne ko inda talauci a ce ya kai da wahala dai abin ya kasance haka ne. Ai kila zaka zai ci bai cire kuma kila da wata babbar waya ta 50,000 ko 100. Haka ya san za ka ga mutum ya kasa yadda ko ya bai yadda ko amma kuma ya da ya toce. Ta yaya? Amma inda talauci ne wanda Allah ya riƙe ya san talauci ne, ai kuma shi Allah ya ɗauke mai tunda talauci ne aka faɗa ko? Amma kai ka san baka son kai ma ka zama irin wannan matsayin. Eh, Allah sa mala ya fahimce ni. To alhamdulillah. Lokaci ya rige yayi. To. Mala yi mana addu'a.